Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mukunci. Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai, dan ya saka bayan Allah a kunci.
Buhun ƙaya, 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 ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, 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 ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, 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 ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, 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 ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Allah ya zamanin sarki. Shi kuma wannan labarin zan
Malam Liman.
Allah ya zamanin sarki.
Yau magana ka ba za ta yi tasiri a wajena ba. Ina so in kasance ni kaɗai. Abin da nake so da kai, ka je ka kira min Malam Sambo, ka ce ina son ganin sa.
An gama. Allah ya zamanin sarki. Allah ya huci zuciyarka.
Buhun ƙaya.
Damuwar me kike ciki ne haka? Bayan kin san bana son dinga ganin ki a cikin damuwa.
Dole na nuna damuwata. Tunda dai yanzu idan ya mutu, ni ce sila.
Kin ga, kwantar da hankalinki, bai mutu ba. Yana raye. Shi yasa dole mu gode Allah da muka kasance a cikin bayi masu tawakkali. Duk abin da ya samu bawa to daga Allah ne. Bai mutu ba. Kwantar da hankali.
Buhun kaya, buhun kaya, ha ha. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya, ha ha ha. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya. Buhun kaya, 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 ha ha. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya, ha ha ha. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya.
Ladidi sunana.
Buhun kaya, buhun kaya.
Yallaɓai, ya yau na ganka a murtuke, a ɓacin rai haka? Yallaɓai, idan wani daga cikin gari suka zo suka ganka haka, ai sai ka zama abin kwatance a cikin gari. Yallaɓai.
Malam Sambo.
Allah ja zamaninka.
Wani abu ne ya shige min cikin zuciya yake damuna.
To.
Da na rufe ido ba abin da nake gani sai yarinyar nan Maimuna.
To.
Da na buɗe sai in ga kuma ta ɓace min.
Allah ja zamaninka. Shawaran da zan ba guda ɗaya ne. Ka cire yarinyar nan a zuciyanka, ka daina tunata, in ba haka ba.
Kul! Duk abin da za ka ce ka ce.
Allah huci zuciyanka.
Amma kar ka sake faɗa mini cewa na rabu da yarinyar nan Maimuna.
An gama, an gama. Ba za a sake ba insha Allah.
Malam Sambo, ka daɗe kana kawo shawarwari masu amfani. Wace hanya za mu ɓullo wa yarinyar nan ta amince da ni yanzu?
Eh to, yallaɓai, yanzu yanzu sai Allah. Abin da zan ce kawai mu jira lokaci, insha Allah. In muka yi haƙuri, haƙanmu za ta ci ruwa insha Allah. Allah za ta ma.
To ka ji a irin halin da na samo ka.
Buhun kaya, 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 ha ha. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya, ha ha ha. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya. Buhun kaya, buhun kaya, Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya. Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Yanzu abin da nake so na sani, ina so in san kai waye kuma menene labarinka.
Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya,
Ni suna na Gambo.
buhun ƙaya, buhun ƙaya,
Na fito ne daga garin Kuka Uku.
buhun ƙaya.
Sunan mahaifina Malam Sallau. Kuma ni
Buhun ƙaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa baba.
Yawa. Ya jikin nata?
Jikin da sauƙi.
Allah sauƙi.
Buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Na san za ka yi matuƙar mamakin ganinmu a ƙofar gidanka. To amma ba wani abu mamaki ba ne saboda ka san mu da ziyara irin ta bazata.
Babu mamaki ga tauraro mai haske, giftawarsa masifa ya raka.
Yau mu aka maida bai bai.
Kai Malam Sallau, ka sani cewar mu cikakkun Hausawa ne, ba ma cikin banza bakwai. Saboda haka ka sa bakinka asirka, idan ba haka ba za ka ja abin da zai dame ka.
Ko sarki Barbuje wanda ya zamani da giwaye, wallahi bai isa ballantana Jatau ƙaramin ƙwaro. Bai isa ba, bai isa ba, wallahi.
Malam Sallau, sarki ya ga gonarka kuma yana buƙatar ka siyar masa saboda sun yi maƙwabtaka da gonar shi.
Kai kul kul, gona ta ba ta sayarwa ba ce, kuma ba ta gadon Jatau ba ce. Mutanen banza.
In ban da talaka da shagen taurin kan tsiya, wa zai ja da sarki Jatau? Ai sai cikakken mara kunya.
Ni kun cika mun ƙofar gida ma da hayaniya kamar 'ya'yan kwikwiyo. Bari ma in gaya muku, na gan ku baku da mafaɗa a garin nan. Domin na lura da ku duk inda arziki ya bi, wallahi ku ba nan kuke bi ba. Saboda haka, ku je ku gaya wa Jatau gona ta tafi ƙarfinsa wallahi.
Haka ka faɗa?
Na faɗa, ku je ku gaya wa Jatau na faɗa.
Haka ka faɗa?
Na faɗa.
To ko za ka gani? Zo mu tafi.
Wa alaikum salam.
Sanda zuwa, sanda zuwa. Yanzu kake isuwa ne?
Wallahi ko yanzu.
To ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah, masha Allah.
Eh, akwai wasu kayayyaki ne da na gano a can a kasuwa.
To, yayi kyau.
Waɗanda idan dai Allah ya sa aka saye su, to za a samu amfani akan kayan sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi. Eh, to shine, amma kuma kayan sun ɗan yi kuɗi. Dan aƙalla sun kai wuri 30. Wallahi kuma ɗan kuɗaɗen da suke hannuna ba za su ishe ni in sai kayayyakin ba. Shi ne ce to bari in taho mu haɗa da na gurina da na gurinka kuɗin, sai mu samu mu je mu sayi kayayyakin. Yanzu haka ma na baro ila a can a gurin kayan.
Ke da hanyar da zan sa. Ba fa kuɗi ne kaɗan ba fa.
Buhun ƙaya, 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 ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Sannu da zuwa. Ya lafiya na ganka haka?
Ba komai. Ya jikin inna?
Jiki da sauƙi. Amma yaya zan ganka haka? Muka ce mun babu komai bayan babu walwala a tare da kai. Ba mu saba haka da kai ba yaya. Me ya faru?
Buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya. Me kuma haka kenan?
To na tambaye ka ka faɗa min menene ka ji. Ba sai mu ta gumin ba. In ya so sai mu taka har gari ya waye.
Idan ma na gaya miki ai ba za ki iya min maganin abin da ke damuna ba.
Amma kuma ko addu'a ne maka ai zai rage wani abu. Ina sauraron ka yaya.
Kin san damuna ta yi nisa. Na je kasuwa sai na ga shanu irin shanun noman nan. Na taya aka sallama mun. Kuɗin da yake gurina ba zai ishe ni in saye su ba. Rabi nake da shi. Na taho na zo na samu baba na mishi bayani domin ya bani cikon rabin in je in saya. Baba yana gaya min cewa babu kuɗi a gurin shi.
Gaskiya dole ka damu. Amma kai ma ka san halin baba ai. Ba a taɓa faɗa mishi magana sau ɗaya ya yadda. Ya fi so sai ka yi ta maimaita masa. Ka sake zuwa da maganar ka same shi. Ni ma zan yi wa mama magana in ya so sai ta same shi. Wataƙila an ci sa'a ya yadda. To idariya mana.
Kin ishe ni fa. Yunwa nake ji, ba na abinci in ci dalla.
A abinci bai yanzu ma na ɗaura.
Ko mangwaro babu a gida?
Babu, sai dai yanzu aka je ka tsinka da kanka.
Buhun ƙaya, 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 ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya, buhun ƙaya, ha ha, buhun ƙaya, buhun ƙaya.
Malam Sambo.
Yau kai ne a gidan?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ina dan hutawa.
Kai kai kai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Na wuni.
Ya gida?
Lafiya?
Ya iyalin?
Ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
Kai madalla.
Ya iyalin?
A lafiya kalau wallahi.
Sannu mu.
Madalla.
Zan kujuba kujuba kai nan kai.
Ya za a yi?
Kasuwan ne. Allah yanzu nake dan hutawa ana.
Abun ya dan yi abun sai hamdala.
Alhamdulillah. Mun gode wa Allah.
Wato Malam Sambo, za ka yi mamakin gani na a gidanka yanzu.
Mamaki? Ai ba zan yi mamaki ba. Kamar ina nake da kai kud da kud dan ka zo wajena sai kuma na yi mamaki?
Gaskiya ne.
Ai ba wani abu mamaki.
Haka ne. Wato abin da yake tafe da ni Malam Sambo, ka san dan waje na Gambo.
Eh.
Yana harkan fatauci.
Haka ne.
To a inda ya je ɗin nan ya ga dan wani abu da zai sayo, in ya zo nan zai samu amfani, zai samu alheri matuƙa. To kuma sai kuɗi ya yanke masa. Shi ne ya kawo min kuka, yana son yana buƙatan ƙara masa kuɗi. Ni kuma na ga ban da shi. Kuma na duba kaf garin nan ban da amini sai kai.
Ƙwarai kuwa.
Shi na ce bari in zo in same ka. Abin da nake nema a wajenka, in Allah ya sa an samu, wuri 20 ne kawai.
Malam Sallau kenan. Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Buhun ƙaya, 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 buhun ƙaya.
Kuma za ka tafi ita wannan bata dawo ba. Don Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye hanya. Allah ba da sa'a.
Amin amin.
A kiyaye to Allah. Madalla. Ga ta da dawo.
Yanzu ya daga gaske kake za ka tafi?
To ai ba daɗewa zan yi ba, zan je in dawo.
Ni gaskiya suna bi ka.
To kin ga ko da tafiyar ma za ta fi daɗi ai. Amma ki haƙuri sai wata rana za mu je taron, kin ji?
Da gaske?
Na taɓa miki wasa ne? Da gaske nake ai.
To shikenan. Allah ya kiyaye hanya.
Amin amin.
Amin.
Kuma ka kawo min tsaraba.
In Allah da zan kawo miki. Kin ji? To baba.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Allah ya kare ka.
Ki zame mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Sassarfa ni na yi tallafe ni ka nike dan uwa. Ka zamo mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Mene maka rabbana ilahu yana mas. Sassarfa ni na yi tallafe ni da miƙe yar uwa. Ki zame mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Sassarfa ni na yi tallafe ni ka nike dan uwa. Ka zamo mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Ki zame mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Sassarfa ni na yi tallafe ni ka nike dan uwa. Ka zamo mini harbin makiyan gida.
Kawo dukiyar da take hannunka. Kawo dukiyar da take hannunka.
Rabbana ilahu yana mas. Sassarfa ni na yi tallafe ni da miƙe yar uwa. Ki zame mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Sassarfa ni na yi tallafe ni ka nike dan uwa. Ka zamo mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Sassarfa ni na yi tallafe ni da miƙe yar uwa. Ki zame mini garkuwa kare harbin makiyan gida.
Sassarfa ni na yi tallafe ni ka nike dan uwa. Ka zamo mini
Harbin maƙiyan gida.
Sassarfa ni na yi, tallafe ni ka miƙe ɗan uwa, ka zamo mini garkuwa kare harbin maƙiyan gida.
Ki zame mini garkuwa kare harbin maƙiyan gida.
Sassarfa ni na yi, tallafe ni ka miƙe ɗan uwa, ka zamo mini garkuwa kare harbin maƙiyan gida.
Mene maka rabbana ilahu yana
Kai, wai a ce tunanin mutum babu alkhairi, sai dai zalunci kawai.
Haka ne, wasu haka suke tsara zuciyarsu, amma bawan farauta wallahi baya taɓa shiga daji ya farauto zaki, wata rana sai ya fito ba amu ba labari.
Sassarfa ni na yi, tallafe ni ki miƙe ‘yar uwa, ki zame mini garkuwa kare harbin maƙiyan gida.
Sassarfa ni na yi, tallafe ni ka miƙe ɗan uwa, ka zamo mini garkuwa kare harbin maƙiyan.
Wato Umma, kasuwancin nan dai abubuwan gaba ɗaya fa sai dai godiyar Ubangiji dai kawai.
To ya za a yi? Dama shi kasuwanci ya gaji haka. Wata rana mutum ya ji daɗi, wata rana kuma dai sai a hankali.
Haka ne, amma na wannan karan abin ya zo a murɗe. Sai dai kawai alhamdulillah dai kawai.
Salamu alaikum.
Aminu.
Lafiya?
Malam Samba, lafiya?
Malam Sallau ya zo wajena muna idar da sallah ya yanke jiki ya faɗi.
Me ya same shi?
Malam Sallau rai dai rai ya halinsa.
Ɗau haki ko hani nufin ƙarfi, manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mukunci. Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai, dan ya saka bayan Allah a kunci.
Yaya, wannan yawan tunanin da kake yi baya ƙara mana komai a gidan nan sai baƙin ciki. Walwalarka ce ya kamata ta riƙa ɗebe mana kewa, amma kullum sai ka zauna kai ta zubar da hawaye. Mahaifinmu ya rasu. Ba laifin kowa ba ne, lokacinsa ne ya yi, kuma ƙaddara ce. Ya kamata ka ci gaba da yi masa addu'a. Wannan ita ce kaɗai soyayyar da za ka nuna masa.
Dole ne abin nan ya ta damuna. Dole ne ba zan taɓa samun nutsuwa ba a cikin zuciyata. Duk ɗa na gari, duk ɗa na albarka, fatan shi a ce sun rabu da iyayen shi lafiya, ya kuma ci gaba da yi musu addu'a. Abin da ya sa zuciyata ta kasa nutsuwa shine gaba ɗaya gani nake kamar ni ne na yi sanadiyar mutuwar mahaifinmu. Dole ne zan yi ta kuka, dole ne zan yi ta hawaye babu adadi.
Yaya, idan mutuwa ta zo ta kan mutum, ba ta sanarwa, ba ta da lokaci. Zuwa kawai take yi ko mutum ya shirya ko bai shirya ba.
Ko da ciwo ko ba ciwo, idan ta zo dole mutum ya amsa kira.
Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mu kunci. Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai, dan ya saka bayan Allah a kunci. Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mu kunci. Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo.
Rugum babban motsi kan da motsi laya. Sarki adali mai adalci, gwangwala a hauki ki zame ki hau mutum ki zauna daidai. Yalla wai Malam Sallau ya ja da mu ya kwana barzau. Mun kuma riƙe gonarsa. Saura da me? Iyalin shi. Yalla bai. Kai, wow! Wari! Ku bi ta ku kamo ta. Ku bi ta. Ku duk wanda ya hada ku kashe shi, ku kashe kowa, amma ta ku kawo ta da rai.
Me ya faru?
Menene?
Tashi mu bar gidan nan yanzu. Mai gadi fadawansu su zo su kashe duk mutanen da ke gidan nan.
Eh?
Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya.
Ku tafi kawai.
Ki tashi mu je, ki tashi mu tafi.
Ba zan iya ba.
Ki daure, ki Daure baba.
Tafi kawai.
Ki daure dan Allah, ki daure baba.
Ku tafi. Kar su same ku, ku tafi.
Baba, dan Allah ki daure.
Tashi ku tafi, kar su zo su same ku.
Umma, ki tashi mu tafi.
Ki daure.
Tashi ku tafi kawai.
Baba, ki daure.
Tashi mu je.
Ga su nan fa bullowa, ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi, kar su zo su same ku.
Babu mai ɗauka. Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai, ya saka bayan Allah a kunci. Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya.
Baba, me aka maka?
Ka iya faɗa. Ka kare kanka. Ka koyi yadda za ka kare kanka. Domin abin da zai je zo wanda baka sani. Wannan shine iya abin da zan iya koya ma. Sai ka koya da kanka. Tashi ka ɗau sanda.
Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mu kunci.
Wa?
Allah gafarta malam.
Wannan.
Ba ka gane ta ba ne? Matan Malam Sambo ce ba.
Eh?
Malam Sambo.
Malam Sambo?
Ƙwarai kuwa.
Wannan Malam Sambo namu na gargajiya?
Shi ba. Ƙwarai kuwa. Allah gafarta malam.
Shi ya je wannan?
Ka san Allah mai kyauta. Allah gafarta malam.
Ya kai musan da ba.
To, ka san abu na Allah, mutumin da bai kai ya samu abu ba ma, sai ga Allah ya bashi.
A to, an wuce wajen.
Allah gafarta malam.
Muje. Ran sarki ya daɗe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya jaza mana sarki.
Sarkin fada.
Allah ya ƙara maka lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya jaza mana sarki. Allah ya ƙara maka nasara.
Allah ya ja zamanin sarki, na zo da wata muhimmiyar magana ce, amma zan so mu yi magana ne da kai. Allah ya ja zamanin sarki. Ina rancen kuɗi da aka ba Malam Sambo? To Malam Sambo fa aure je da wannan kuɗi. Kuma da na je na ga wannan matar da ya aura, sai na ga cewa ba matar shi bace. Mata ce ta babban gida. Ma'ana ta wannan fada. Allah ya ƙara maka yawan rai. Fara ce sol santaleliya jazur ƙiran Larabawa. San kowa ƙin wanda ya rasa.
Sarkin fada, ku ne kuka fi sanin abin da ya fi dacewa da fada. Idan ka ga hakan ya dace da fada, a je a aiwatar da duk abin da ya kamata a yi.
Allah ya ƙara maka yawan rai. Na gode da wannan dama da ka bani. Ko ana ha maza, ana ha, sai ta dawo gidan da ya cancanta da ita. Don mu muka ga jiya, muka ga shekaran jiya, muka ga yau, kuma da mu za a dama gobe.
Kyau.
Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mu kunci. Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai, dan ya saka bayin Allah a kunci. Manufar ta macuciya. Mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mu kunci. Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai, dan ya saka bayin Allah a kunci.
Mai gida lafiya kuwa? Malam lafiya kuwa?
Ta gwada ce ba, wanda ba
Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai.
Na haɗa kana da wata azalima sarki.
Wani abun ne ya faru malam?
Mai gari, wai sake ki aure ki aure.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ni.
Wallahi ba zan iya sake ki ba, ba zan iya sake ki ba.
Ya aure ni, ni ba zan iya zama da sarki ba.
Gafara ga isowar tashin hankali, yaudara, rashin kwanciyar hankali.
Kaddara da tashin hankali da duk abin da ke faruwa da ɗan adam ya faru da ke, saboda haka sarki ya turo mu tafi da ke. Mun rabu. Za ki koma gidan ɗawisu. Wuce.
Kai,
A kai turo mu za ka mana, kuma nan gaba ga irin matar da za ka ƙara aurowa.
saura ka ƙara aure da su ba daidai da kai ba. Gidan ma za mu zo mu ƙwace shi.
Kai ragon namiji ne malalaci. Shi yasa ake maka cin kashin da aka ga dama, ba za ka iya komai ba.
Kai kana ganin abin da ya fi dacewa da ni kenan? Ni da ya kamata a ce na tafi can ina neman mahaifiyata da ƙanwata ko da zan mutu a can. Na tsaya nan ina ɓata lokaci na akan wannan. Na zo ne na maka godiya akan abin alkhairi da kai, wanda tarin dukiya ba zai iya biyan ka abin da ka min ba. Ba wai na raina abubuwan da kake ƙoƙarin koya min ba ne. A'a, zamana a nan ba shi da amfani idan ba zan tafi in je in nemo mahaifiyata da ƙanwata ba. Tunda duk duniya su kaɗai suka. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya. Ɗauka sai jari.
Amma wannan mutumin ba.
Buhun kaya, buhun kaya, mai wuyar dainawa. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya. Ɗauka sai an shirya. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya. Buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya, buhun kaya. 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 Buhun kaya,
Ilu, Ilu kuma? Lallai Ilu ya tabbata munafiki. Ashe kai munafiki ne.
Gambo?
Maci amana.
Gambo na ce ka mutu, ashe kana raye?
Ina nan da raina, gani nan ban mutu ba, kuma ɗaya bayan ɗaya sai na ga bayan munafiki.
Haba, haba Gambo. Amincin da yake tsakaninmu da ƴan uwantaka, har kana zaton zan ci amananka.
Kai yi min shiru. Ai da ma haka munafiki yake da zaƙin baki.
Da ba dan ina son taimaki Maimuna ba, me zai kai ni aiki a gidan Sarki Jatau? Ka san irin wulakanci da tosarta da yake mana? Ai ba babban munafiki sai Malam Sambo. Don kullum ina ganin shi yana zuwa wajen mai gari Jatau.
Ba na tunanin Malam Sambo zai ci amanar mu. Saboda kamar yadda kake ƙoƙari ka ceto ƙanwata daga gurin mai gari Jatau, na tabbata shi ma Malam Sambo haka yake wannan ƙoƙarin. Saboda babban aminin mahaifinmu ne.
Na ji, na gani, haka rashin lafiya ya ajalin na Lintayo.
Me kake nufi?
Allah ya ma ina Lintayo rasuwa.
Kana nufin inna ta mutu?
Na ji ina gani ciwo ya yi ajalinta, kamar ba ni da amfani.
Tunda ka san da aka ajiye Maimuna, mu je yanzu yanzun nan mu ɗauko ta ko a ina ne.
Wani kai, ka san irin tsaro da zaluncin da ake a gidan Sarki Jatau?
Yanzu tunda ba zan iya shiga ba, ina so ka tafi da wannan ka kai mata, saboda ina so ta tabbatar cewa ina nan da raina ban mutu ba.
Zan yi ƙoƙarta.
Kuma ina so ka tabbatar mata cewa ina nan dawowa domin in cece ta.
Insha Allah zan gaya mata.
Allah ya ji kan inna. Inna ta mutu.
Sarautar da ba ta Allah ba, takaicin salo na mulkin azzalimi ne nake ƙwarai, dan ya saka bayin Allah a kunci. Manufar ta macuciya, mulki idan kwa babu adalci, ai dole bai su sha wuya. Zalunci makarinsa sai Allah, Rabbana ka fitar da mukunci.